Hanyoyi 17 da nake bi wajen fassarar mafarki a episode 5, wato karatu na biyar kenan. A wannan darasi, kamar yadda na sha faɗa, darasi ne mai matuƙar muhimmanci, domin ko ba komai zai haska mana wato hanyoyin da nake bi wajen wato fito da fassarar mafarki, wanda Allah ya sa yana da ido, hakan zai taimaka masa ya sauƙaƙa masa wajen gano yadda al'amarin fassarar mafarki yake da hanyoyin da ake bi ayi. Saboda haka wani in yayi wani mafarkin, da kanshi zai gane cewa okay, wannan abun ga abunda yake nufi. Alal aƙalli a makaranta zata wato rage nauyi a kanta kenan na wajen ɓangaren kiran waya ɗin nan. Saboda haka mutum ya zama da kansa yana iya gaggano bayanan da suke cikin mafarkin sa. To in ba'a manta ba, mun faɗi cewa hanyoyin nan guda 17 ne, kuma muna hanya ta uku, wadda ita hanya ta uku ɗin nan ita ce fassara mafarki da wasu dalilai. Abu dalilin da ya shafi Alƙur'ani da hadisi, wanda ita wannan hanya ta ukun ita kanta sai da ta kasu gida tara: fassara da Alƙur'ani, fassara da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma fassara da fassarorin da sahabbai suka yi, haka kuma fassara da zahirin suna, sannan fassara da wato abunda ma'ana take badawa, ko kuma sifar abu da aka gani, meye sifar shi. Sannan na shida, wato yare da ma'anonin yare. Sannan na bakwai, karin magana haka. Na takwas muka ce fassara abu da kishiyan shi, misali ka fassara wato dariya a matsayin kuka, kuka ka fassara shi a matsayin farin ciki, da shauran su. Na tara kuma muka ce sassaɓawar mafarki, ma'ana mafarki yakan saɓa tsakanin mutum da mutum. Wannan mutumin kirki ne, wannan mutumin banza ne. Domin an taɓa jin Ibnu Sirina yayi fassara ta mafarki guda ɗaya, amma kuma daban daban. Ɗaya yayi mafarkin ya ce wato zai je aikin hajji, ɗaya kuma yayi ya ce zai yi sata a yanke mai hannu. Saboda haka kaga wannan akwai rikici, yaya al'amarin yake? To amma kuma kowanne Ibnu Sirina ya ɗau mafarkin sa, fassararsa da ma'ana, kuma da ya san halin wannan, ya san halin wannan. Da haka shi wancan da ya ce zai aikin hajji mutumin kirki ne, ya fassara mai mafarki, mafarkin kiran sallah ne suka yi, kowanne mafarkin kiran sallah. Saboda haka na farko sai ya ce masa wa'azzin fin nasi, ya fassara masa yana riƙan ma'anan da faɗin Allah wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin. Kamar yadda kiran sallah ɗin a wani guri kuma kira ɗin ma'anan azan ɗin, dan ita ce kalmar azan, dan gashi wa'azzin ai daga azan ne. Saboda haka to an yi amfani da ita guri biyu. Thumma azzana mu'azzinun ayyatuhal iru innakum lasariquna, nan ma gata azzana mu'azzinun. Da haka al'azan ɗin sai ya zo da ma'anan sata kamar yadda ya zo da ma'anan wato kiran sallah. Da haka shi yasa Ibnu Sirina ya riƙi ma'anonin duka da wannan ya fassara mafarki daban-daban. To kamar yadda muka ce, abu na za mu tashi abu na huɗu, mun gama da na uku ɗin nan, shine jinkirin faruwar mafarki, wanda ana yawan yi mun magana akai cewan to yaushe ne abunda ya faru zai faru, yaushe ne abunda na gani zai tabbata. To wannan shine darasin mu na yau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mafarki faruwar ta takan yi jinkiri, takan iya yin jinkiri abunda ka gani. Ja'far ibn Muhammad an tambaye shi, sayyidina Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma jikan sayyidina Abubakar, aka ce masa kam ta ta'akhkharu ru'ya, Wai mafarki wane yaya adadin wane lokaci yake ɗauka yayi jinkiri? Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki da wani kare yana yin lallage a cikin jininsa. Yace sai ya zamana shi wannan karen wani mutum ne da ake ce masa Shammaru bin Ziljaushani. Ya shine ya shahidantar da Sayyidina Husaini, Allah ya ƙara masa yadda. Amma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya mafarkin. Amma faruwar mafarkin sai da ya zamana sama da shekara 30. Eh, ko kuma sama da shekara 50 ma. Eh, sama da shekara 50 tsakanin ganin mafarkin da faruwarsa. Eh, saboda haka wannan shine, wato mafarki yakan iya zamowa da gaggawa, yakan iya zamowa kuma da jinkiri. Formula yadda take, galibi mafarkin da yake na tashin hankali to da ka gani zai faru, saboda kar a barka cikin zulumi da tsoro, saboda rahamar Ubangiji. Amma mafarkin bishara wato ka zaƙu ne. Ka zaƙu, ka matsu da abin da kake nema ko ka fita daga yanayin da kake ciki, to sai ai ta maka bushara dan ka dinga jin daɗi, kana farin ciki, kana sa rai, kullum kana cikin raja'i, kullum kana cikin raja'i. Galibi bishara takan ɗan yi jinkiri. In za ku iya tunawa, Annabi Yusuf alaihi salam tun yana shekarun tasowa yayi mafarki cewar ga abin da ya gani. Amma mafarkin nan shi ma bai faru ba sai bayan sama da shekara 50 ɗin, shi ma fassarar mafarkin. To da haka mafarkin na bishara yakan iya zama wani wata ɗaya, wani wata biyu, wani wata uku, wani shekara guda. Eh, al'amarin na Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi yake yin yanda ya so a cikin abun, ba shigar ɗan adam a cikin al'amarin. To wannan yana da kyau mu san wannan. Na darasi na huɗu kenan cikin 17. Na biyar, bambanci tsakanin ar-ru'a da al-ahlam. Akwai ru'ya, akwai ahlam. Duk ɗan makarantar nan ya riga ya san wannan karatun. Ita ru'ya daga Allah take. Eh, kuma mun sha faɗar yadda ake gane su. Akwai karatuka da muka yi, hanyoyi guda uku da ake gane mafarki da gaske ne. Haka dai da alamun mafarkin shaiɗanu, duk mun sha yin karatu. Saboda haka ita mafarki da Allah imma bushara imma gargaɗi. Shi kuwa na shaiɗan wani abu ne da zai jefa maka shi cikin ƙwaƙwalwanka. Saboda haka in ya jefa maka cikin ƙwaƙwalwarka sai ya zauna maka, sai ka kwanta bacci sai ka gan shi, abun ya ɓata ma rai ko ya rikita ma addinin ka ko ya tare ka ga aikata wani aikin alkhairi ko ya razana ka da shauransu. To abu na shida, bambanci tsakanin ahlam da adghasu ahlam. Su ahlam za a iya tuna cikin Suratu Yusufa suna qalu adghasu ahlam wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin ko? Saboda haka su ahlam wato suwar ne dari, wato hotuna ne, wasu hotuna ne da wasu riye-riye da zaka dinga suranta su a cikin tunaninka. Shaiɗan ne kuma zai dinga maka shifting su, yana maka imla'in su dan ya ɓata ma rai ko ya rikita ma addininka ko ya hana ka aikata alheri. Su kuma adgasu ahlam wato sirrin bacci kenan, daɗin bacci haka, bacci yayi daɗi. Saboda haka sai mutum ya ta gane-gane, kaga wannan, kaga wannan, kaga wannan, kaga wannan. Eh, saboda haka lallai lallai wa'innan duka nau'o'i na mafarkan nan wato ba su da fassara dukansu. Eh, ba su da fassara. Saboda haka akwai rabe-raben mafarkai, akwai rabe-raben su ahlam ɗin. Da haka a darasinmu na gaba za mu tashi, akwai wata doguwar ƙissa mai ma'ana a nan, tana da ɗan tsawo amma za mu barta a episode 6 kenan za mu tashi kanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.